Tsakanin Sokoto da Gwaranyo Local Government.
To, ga dai Alasan nan, watan Ogan Ɓoye ya fito, Jiniyo Ramadan ba ya fito, masu kallon mu. Ga Alasan ɗin nan, ga kuma Jiniyo Ramadan ɗin nan. To, masu kallon mu, ga dai wato Alasan Ogan Ɓoye nan, ga kuma wato Alhaji Zurma nan da Alasan ɗin sun wuce suna magana da kuma Jiniyo Ramadan ɗin, masu kallon mu. Shi kuma mai dariyar wato Alhajin Yallaɓai ne na ɓangaren Gurma, masu kallon mu. Ga dai ɗan gudun hijirar Cindo nan, shi ma za su fafata da shi da Bahagon Shagon Shago. To, ga dai wannan wasa na masu kallon mu. Wallahi Bahagon Shagon Shagon ya kai ƙazamin hari, amma dai ina, ɗan gudun hijirar Cindo ya ce ba yanzu ba. To, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan. Shi ma ana bakatan 'yan banza. To, masu kallon mu, ga wannan wasa nan ana uwar watsi wallahi tsakanin Bahagon Shagon Shagon da ƙwayya. Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Shagon Shagon ya hallaka ɗan gudun hijirar Cindo.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na ba.
Kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin yaran Abubakar Kalambaina kuma yaron mai girma Talban Mina, yaran ɓangaren Hajiya Madina, Bahagon Mai Takwasara da kuma Bahagon Alin Tarara. To, Alhaji Kan Mafari, Alhaji Hali Kwastan da Alhaji Zurmi da Alhaji Kabiru na Jamus na Sokoto, ga dai gwanin naku nan Bahagon Alin Tarara. Alhaji Bashir Operation Om Ofisa, kai ma ga gwanin naka nan Bahagon Mai Takwasara da shi wato Aminu Fansi da kuma masu kallonmu wato Ciyaman Dr. Baban Gidan Guru Mada da DPO kan Giwa da Alhaji Ali Manaja, dukkaninku dai da sauran guru maɗoɗi su an bursa. Ga dai gwanin naku nan Bahagon Mai Takwasaran, masu kallonmu. Wato ɓangaren Jamus kuma irin su Alhaji Nasiru Wamboyi, ga gwanin naka nan kai ma da Bashir Abubakar Sakkwato. Wallahi ga dai gwanin naku nan wato Bahagon Alin Tararan, masu kallonmu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu, tsakanin Bahagon Alin Tararan da kuma Bahagon Mai Takwasaran. Ga Bahagon Mai Takwasaran nan, masu kallonmu, ya kai hari uku bai dai samu ba. To, gashi nan kamar yana amfani da numfashin mutum, shi ma Bahagon Alin Tararan a ankare yake, masu kallonmu. To, wallahi Bahagon Alin Tararan ya ɗan samu Bahagon, amma dai ya cinye. Bura uban nan, wallahi na Tararan ya fita da gudu. To, ga Abu Fari can dai ya tsaya yana kallon yaron nashi, wato na fuskanci Abu Fari kamar addu'a yake yi. To, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, an ƙara dawowa tsakanin Bahagon Mai Takwasaran da kuma Bahagon Alin Tararan. Alhaji Hali Kwastan, ga dai yaron naka nan Wato kai ma Bahagon Alin Tarara. Alhaji Tukur, ga yaron naka nan kai ma Bahagon Mai Takwasara. Hajiya Madina, ga dai yaron naku nan, wato Bahagon Mai Takwasara. Aminu Fansi da Isu Isa Yari masu kallon mu, da irin su Alhaji Bala Soja. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Mai Takwasaran ya kai wani zungura bai samu ba. Bahagon kuma Alin Tararan shi ma gashi nan yana tamin, yana so ya ga ya kai ga shi Bahagon Mai Takwasaran. Gashi nan ana lissafowa. To masu kallon mu, wallahi Bahagon dai Mai Takwasaran ya allata mai hannu, amma na Tararen ya cinye. Gashi nan a bakin iyaka, wallahi ya ƙara cinyewa. To ga dai Bahagon Alin Tararan nan, ga Bahagon Mai Takwasaran nan, amma dai da ake kamar a bakin iyaka. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Komai na iya faruwa a nan gurin masu kallon mu, amma Bahagon ya ce a dawo tsakiya. To ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin Shagon a Gantsare mai dambe da kuma Dogon Mamman Ɗan San Inna masu kallon mu. Shagon a Gantsaren shine mai gajeren wando baki daga ɓangaren Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. Jabiru Sada, ga yaran naka nan kai ma. Alhaji Bashir Operation Manager da kai da Alhaji Bashir dai na Gurmaɗan. To masu kallon mu, wallahi na agan tsaron ya kai wani hari, amma dai to gashi nan dai kusan sau biyu kenan yana misin ɗin dama. To ga dai wannan wasa nan. To Allah dai ya kiyaye masu kallon mu. Alhaji kan mafari da kai da hali dai, ga dai gwanin naku nan da su Alhaji Zurmi da Anti Amina 'yar mutanen Ghana. To ga dai shi nan an haɗe. To Dr. Baban Gidan Gurma da ciyaman, ga dai gwanin naka nan da kai da Ali Manaja da DPO kan giwan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ga dai shi nan yana ta mai haƙarƙari, amma dai ya zo Mamman ɗin yana nan yana tamin ɗin shi. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Laji Badamasi, ga dai gwanin naka nan Dogon Mamman ɗin kai ma. To masu kallon mu, wallahi komai dai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu. Ga dai ayya ayya ya masu kallon mu. Alhaji wato Ilyasu na Jamus da Badamasi na Jamus da Nasiru Wamboyi da Alhaji Hali Kwasa da Alhaji Kabir, Alhaji Kabiru Jamus da su Alhaji Zurmi. Ga dai gwanin naku nan, wato da Allah ya ji kan mafari, wallahi ya halaka Shagon a tsaron wanda wannan kisa ya zo da waibuwa, ashe alƙalin wasan yana ankare.
Kura na maharukaci na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kama ki gawa. Yaro baba da kaga sababi nan kada arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Sanan ya haɗu tsakanin Dogon Sarƙan Gurmaɗa da kuma Autan Kudawa masu kallon mu. Mai hula a ka da farfarin wando shine wato Dogon Sarƙan Gurmaɗan daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai baƙin wandon shine Dogon Auta daga ɓangaren wato Kudu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Sarki Ɗan Isa da Alhaji Tanko daraktan magina da Manar Ɗan Galadima da Aminu mai unguwa. To ga dai wannan wasa nan, wallahi Dogon Sarkan ya kai wani ƙazamin hari, amma dai bai samu ba. To Abubakar na Kaduna, wato shi Bukar kenan ɗan Kaduna, ga dai gwanin naku nan na ɓangaren Kudu, Autan Kudawa. Abubakar Kalambaina da Alhaji Tukur Sokoto, ga gwanin naku nan dai wato Dogon Sarkan Gurmaɗa da Alhaji Bashir Operation Manager da Iliya da kuma wato shi kansa Abu Fari da dai su Aminu Fansi da su Manufa.
Da Alhaji Bashir Gurmaɗa again da kuma wato uwa uba wato Jabiru Sada Bigi Sakkwato. Ga dai gwanin naku nan, dogon sarƙan Gurmaɗa, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, Tukur an bursa. Ga dai to masu kallon mu, wallahi an kai wani ƙazamin hari, gashi na ana bakatan 'yan banza. To ko wani zai kwana ko ba zai ayya ya masu kallon mu. Wallahi Abubakar Kalambaina, Alhaji Bashir Operation Officer, wallahi gwanin naku dai ya hallaka autan Kudawa, ya aika shi lahira. A tsaye ya je ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo bai daɗe ba. Masu kallon mu, ga dogon sarƙar can an tafi da shi, za a zagaya da shi.
Dawa Najeriya da kwa da gaba.
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabas da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu.
To masu kallon mu, Alhaji Zurmu ne da kuma wato shi kansa Alhajin Oga na ɓangaren wato Gurmaɗa suka yi wa wa'annan mata wa'annan madambatan alheri. Masu kallon mu, wallahi ga wasa nan ya haɗu tsakanin dogon autan Mamman da kuma Bahagon Umarun Gurmaɗa, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Umarun Gurmaɗan da kuma dogon autan Mamman ɗin, masu kallon mu. Gashi nan ana bakatan 'yan banza mai gashin akan. To ga ciyaman nan dai na Young Traditional Boxers Association of Nigeria yana magana, President Tambuwal. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin wato dogon autan Mamman ɗin da kuma Bahagon Umarun Gurma ɗan, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Wallahi gashi nan dai ana bakatan 'yan banza. To masu kallon mu, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, dogon autan Mamman da kuma Bahagon Umarun Gurma ɗan, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, tsakanin dogon autan Mamman ɗin da kuma Bahagon Umarun Gurma ɗan, masu kallon mu. To masu kallon mu. To an dai yi bakatan 'yan banza a wannan wasa, masu kallon mu. To gida dai ya ruɗe da ihu, masu kallon mu. Masu kallon mu, mai gidan wannan yaro kenan, Bahagon Umarun Gurma da kai. Bahagon Umarun Gurma ɗan wanda ake wa laƙabi da Abu Fari, masu kallon mu, na birnin Shehun jihar Sokoton. Ku dai biyo mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin shi Bahagon Umarun Gurmaɗan da kuma dogon autan Mamman. To ga dai suna ana magana. Ga mai gidan nashi nan yana yi mai magana da kuma sauran iyayen gidansa suna yi mai magana. Wasa nan kuma da sabon ɗan dambe Da kuma wato tsohon ɗan dambe. Wurin to ma ayya ayya, yayi rawa, yayi rawa, wallahi wallahi bai kai ba. Ashe shege ne masu kallon mu. Wallahi wannan bajamusan ɗan banza ne. Ayya ya masu kallon mu, wallahi ɗan bahagon washen dai ya aika wannan bajamusa lahira, ya gano ana ɗan wake masu kallon.
Kura ma ya zaka dambe ya ce da kashi ka dambe. Barin kabori ya yi ma da zayi. Kuma mun to Katsina dukku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya zaka dambe ya ce da kashi ka fama. Bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu zafe kunkuwa mu sama ta gero. A sha maka ɗin maje baka yi manwa. Ka tabbata mamaki kura wai ko da mai kare ga kura. Ba lere sannu ma. Sannu giye.
Mai gidan ɗan bahagon washen nan, wato wanda ya hallaka wannan bajamusan ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, ya ɗauko kuɗi ya bashi masu kallon mu. To masu kallon mu, Alasan kenan ogan ɓoyan, gashi nan ga kuma kwat ɗin nashi, wato sanin gidan ɗan Kande, nan gefensa lagada ne da Junior Ramadan. Gashi nan yana ya sa beza ta wannan fafatawa ta gasa ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dabta Ahmad Aliyu na gasar cin wannan dambareriyar mota, sakamakon abokin wasan nasa da su fafata da shi, wato aljanin Yahayan Tarasa. Masu kallon mu, ku dai biyo mu ga ta kasance. Masu kallon mu, aljanin Yahayan Tarasan kenan, shi ma gashi nan ya sa yalan beza, wato kuma yana naɗa hannunsa sakamakon wannan fafatawa da za su yi, wato da shi da wato ogan ɓoye, wato Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda, na gasar dai cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Abdulmumin, wato Dr. Ahmad Aliyu. Da fatan dai Allah ka ba mai rabo sa'a domin hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ga mai gidan aljanin Yahayan nan ya zo masu kallon mu, yana yi mai magana, wato ba mu dai san abin da yake gaya mai ba masu kallon mu. Gashi nan dai ya mai fatan alkhairi, ba mu dai san abin da dai ya gaya mai ba. Don haka dai ku biyo mu dai mu ga yadda za ta kasance tsakanin shi da wato shi Alasan garkuwan ya, wato Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda. Can kuma wato garkuwan Yahayan Tarasa ne yake magana. Ga dai mai gidan Alasan ɗin nan na ɓangaren gurmaɗan, shi ma ya ƙara zuwa ya yi mai magana. To ku dai mai magana za ta kasance a birnin Shehun jihar Sokoton. Kuma muna tare da Equity TV, wato wadda kuka sani, wadda ake kamo ta a wato sata, wato cikin Star Time. In kuka danna wato channel ta 133, insha Allahu za ku ci gaba da kallon wasanni masu ƙayatarwa na damben gargajiya masu kallon mu.
Wannan shine ajo na farko wanda za mu fara ɗan dambe a jihar Sokoto a ƙarƙashin
Taho nan. To masu kallon mu, ga dai gida nan ya cika makil, nan ɓangaren Jamus ne da sauran al'umma suke zaune suke kallon wannan wasa. Nan kuma gabanmu mai gida ne, wato namu, wato mai gida Musubahu, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya kai mu ga wannan wasanni muke samun ci gaba. Nan kuma Alhaji Zurmu ne da dai sauran manyan baƙi da suke kallon wannan wasa na damben gargajiya da dai sauran al'umma, ga su nan iyakar ganinka masu kallon mu. Mai gida Alhaji Zurmi kenan, mai gidan Alasan garkuwan bahagon 'yan sandan. Za ku ji magana daga bakinsa a gurguje. Yalla bai, barka dai. To da fatan an wuni lafiya. To ya kake ganin wannan wasa wanda wannan yaro naku zai fafata na damben wannan gasa na mai girma gwamnan jihar Sokoto, wato Dabta shi Ahmed Aliyu?
Insha Allah mu ba mu da fargaba, kuma in Allah da mu da nasara. Insha Allah mu da nasara, kuma za a gana mu idon ka.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da
Idan ka buge ka zama cikin na 6, kai mutumin Sokoto ne kuma gurin haka. Don haka kai sanar zai fahimci.
Sokoto North da mutanen Gurmaɗa. To, Alasa, garkuwan Bahagon 'yan sanda. Ni da aka ce mana ɓoye? To, autan ɓoye yau ga ta fito. Yau ga oga ya fito da hili. To, an kai ka tashi ka bar wurin nan. Kaga da an
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan za a fafata tsakanin aljanin Yahayan Tarasa da kuma Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda. To masu kallonmu, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. Abubakar Kalambaina, wato Alhaji Bashir Operation Manager, Aminu Fansi, Aminu Manufa, wato shi kansa Alhaji Tukur da su Alhaji Sada, Alhaji Sabiru, Alhaji Jabiru Bigi Sakkwato da sauran gurmaɗoɗi. Ga dai gwanin nakunan su Dr. Babangida, su DPO kan giwa, su Alhaji Almanaja. To Hali Kwastan, wato da kai da Bishir Abubakar Sakkwata Jamus da su Alhaji Kan Mafari da kuma wato Alhaji Badamasi da su Ilyasu Jamus. Ga dai gwanin naku nan Alasan Ogan Boyan, wato garkuwan Bahagon 'yan sanda. Gashi nan za a fafata wannan wasa na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu. Ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan da kuma aljanin Yahayan Tarasa masu kallonmu. To rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To wallahi aljanin ya buɗe mai wuta, amma dai ina. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa. Ayya! Ya masu kallonmu. To Alhaji Hali Kwastan, wato Ilyasu Jamus da kuma Alhaji Kabir Sokoto da Suba da Masi da wato shi John Cena da dai sauran mutanen Jamus su Nasiru Wamboy. Ga dai gwanin naku nan ya hallaka aljanin Yahayan Tarasa masu kallonmu. Wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake masu kallonmu. To Alhaji Kan Mafari, ga dai gwanin naka nan, wallahi ya hallaka aljanin Yahayan Tarasan ya mai barai masu kallonmu na gasar cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto.
Kuma ga mu mun taka ƙauren na moda. Na aje kaya nan gambun ga lafiyar kirke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe, to ba mu yari da alhakin mu ba. Gambu karuwa. Kana da wa kana yi da aboki kuma kana da ɗa kana yi da ubanai babba kila gwankiwa. Babba kila gwangiwa dan abu mai hagun mai dama ya hagun ta kiya ka koma dama na kan da juji mai sharuwa kwatannin kura kiɗin mutuwa ina ruwanka da tsoho dan duga da goro duna kiɗin ka ba kaman na mutum ba kuma naɗin hannunka ba kamar na mutum ba da abdu da idanunka ba a wannan mutum ba da abdu ya.
Mutanen Jamus nan na jihar Sokoto, gafara, gafara, gafara. To ga su sarki nan da kuma Alhaji Zurmi suna ɗan gyara, ɗan gyara.
Kama shi, kama shi, kama shi, kama shi.
To ga Alhaji Zurmi nan yana magana, mai gidan wato shi ogan boyen masu kallon mu.
Na ga mana suna buwa da ita.
Yalla bai, me zaka ce game da wannan wasa da aka
Ai tsohuwar gona ga mu mu ta da Allah. Kuma mu a da nasara.
Mu adda nasara, ina ga mutuwa mota ta wuce ba ta kowa ba, kuma muna da kan mu dai, muna da mu dogara ga Allah, Allah zai ba mu ta.
To me za ka gaya wa sauran 'yan Jamus na duniya?
Da mu za su kwana da hankali, kowa ko da hankali shi, ba kowa ba kowa, mun gode.
To masha Allah. To masu kallon mu, ga Abubakar nan ma zai yi magana. Me za ka ce game da wannan, Umar?
Wanga dambe ya muna daidai. Abin da
Mai ƙari ya huta. Mai ƙari ya huta.
To Alasan yau ya gwadi wane ne ogan ɓoye.
To masu kallon mu, a dai jihar Sokoto kenan, kun ga yadda al'umma suka cika suna ta ihu. Masu kallon mu suna murnar wato Alasan yayi nasara. Ku dai biyo mu magana ta kasance kashe haka. To masu kallon mu, Alasan Ogan Boye kenan masu kallon mu. Masu kallon mu, Allah ji kan mafari da ogan boyen kenan, ga kuma Alasan yaron nasu garkuwan bahagon 'yan sanda wanda ya fafata wannan wasa, ya aika aljanin ya hayanta nasa lahira, ya gano ana dan wake a ga wannan gasa ta mai girma wato gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu na gasar cin wannan mota, wanda ne suka fafata da aljanin yayan tarasa, ya aika shi lahira, ya gano ana dan wake, amma ya je ya dawo. Masu kallon mu. To Alhaji kan mafari, me zaka ce game da wannan wasa wanda wannan yaron naka wato garkuwan Alasan, wato Alasan garkuwan bagon 'yan sanda ya yi nasara a wannan gasa ta cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu a birnin Shehun jihar Sokoto?
Babu da abin da za mu cewa sai dai mu gode ma Allah.
Na'am.
Wannan nasara ta Ubangiji ce, ba ta wace ba. Wannan yin Ubangiji ne, ba yin mu bane.
Gaskiya ne.
Kuma wasa yanzu aka soma.
To alhamdulillah.
Wasa ta armashi.
To me zaka ce da 'yan Jamus na duniya gaba ɗaya?
Muna ai wannan ma dai kada ya isa.
To alhamdulillah.
Wannan kada ya isa.
To masu kallon mu, Alhaji Badamasi kenan, Alhaji wato Alhaji kan mafari na birnin Shehun jihar Sokoto, kuma ki na ɓangaren Jamus a reshen jihar Sokoto. Masu kallon mu, yalla bai, mun gode. Masu kallon mu, Alhaji Hali Kwastan kenan yake liƙawa yaron nasa kuɗi, wato sakamakon wannan gasa da aka yi ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, wanda ya aika aljanin ya hayanta rasa lahira, ya gano ana dan wake, amma ya je ya dawo. Mai gidan nasu kenan, wato ki a ɓangaren. Masu kallon mu, a gurguje, wato ki kenan na ɓangaren Jamus na jihar Sokoto, Alhaji Hali Kwastam, wanda za ku ji magana daga bakinsa. Alhaji Hali, me za ka ce game da wannan wasa na wannan yaro naka Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda, wanda suka fafata wannan wasa na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, wanda ya aika abokin wasan nasa lahira, amma ya je ya dawo?
Ni yanzu ba duk abin da zan cewa, duniya tana kallo na, ba sai na faɗa ma duniya ba, ta san ina cikin farin rai. Kuma ina fata Allah ka sa Allah sai da motar ta gida, albarka Annabi.
Gaskiya ne. To amin, amin.
Insha Allah muna tare da nasara.
Amin, amin. To a gurguje, me zaka ce da sauran 'yan Jamus na duniya, wanda duniyar dambe yanzu tana jihar Sokoto, me zaka ce musu?
Duniyar dambe na nan ma jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
Duk ɗan damben da bai zo Sokoto ba, bai zo duniyar dambe ba. Alasa ya riga ya sauke farali, ya zo duniyar dambe. Kuma dukan ɗan Jamus ina mai fata alhairi.
To masha
Allah shi ba shi sa'a, kuma Allah ya tsare.
Amin, amin. Masu kallon mu, wato ki kenan na ɓangaren Jamus na birnin Shehun jihar Sokoton. Masu kallon mu, da fatan Allah ya kai mu gobe mu je. Wato har yanzu dai muna birnin Shehun jihar Sokoton, wanda aka tashi daga wannan wasa yanzu yanzu na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, wanda aka fafata da Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda da kuma aljanin Yahayan Tarasa. Yallaɓai, me zaka ce game da wannan wasa wanda aka wato kusan ƙarshen zagaye na biyu yau, wanda aka fafata da garkuwan Yahayan Tarasa da kuma Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda?
To, abokina, abin da zan cewa, wasa ta biya mu.
Na'am.
Saboda ni gaskiya ɗan Jamus ne riƙaƙƙe kuma. Sannan kuma masoyi ma'abuci kallon dambe.
Gaskiya ne.
Bayan ma'abuci kallon dambe, kada ka mance wannan kohin, abin da aka kira shi. Kohin mai girma gwamna. Da aka ambaci Ahmad Aliyu, sai mu ji mu an ka ambata.
Gaskiya ne.
Saboda ba fariya ba ko alfahari, mu muke da mai girma gwamna.
Wannan gaskiya ne.
Shi ya kawo mu mu kallaci wasar da aka yi.
Gaskiya ne.
Bayan kuma kallo ya zama wani nishaɗi na ɗauke hankalin matasa. Gaskiya wannan wasa ta kawatar ga duk wani ɗan kallo. Ko ɗan guro ma ɗaya kallo wannan kashi ya san kashi ya yi kashi. To balle ni da misali duk abin da zan faɗi kila za a ce son kaina ko wani abu kamar haka. Gaskiya dama aljani haya kadara ya takan mishi kawai, kuma gardama ta ƙare gab da mangarba. Wannan shi ne ɗan gajeren abin da zan faɗi a cikin wannan wasa.
To ranka ɗaya, ai sai ka faɗi sunanka don masu kallon mu na duniya su gane kowa ne.
Sunana Yariman Hiliya, kuma daraktan gona na ƙaramar hukumar mulkin mai girma gwamna.
To masu kallon mu, a gurguje kun ji wato mai girma Yarima kenan, kuma ki na ɓangaren wato wasanni na Jamus na jihar Sokoto, kuma wato mai ruwa da tsaki na wannan gwamnati ta wato mai girma Ahmad Aliyu, wato gwamnan jihar Sokoto. Masu kallon mu, sai ku biyo mu a kuma wato ƙarshen zagaye don ku ji yadda za ta kasance. Yallaɓai, mun gode.